Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin na rahotannin Almizan TV, wanda ni Baraka Mahmud Adam zan gabatar. 'Yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na Sokoto sun gudanar da maulidin katima na Sayyida Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha. Wakilinmu na can Abubakar Usman na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun a ranar Talata, 9 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021 aka fara makon Sayyida Zahra alayhi salam, wanda Sheikh Muhammad Bature ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken Harbun Na'ima, wato yaƙi na ƙwaƙwalwa ko kuma yaƙi a cikin ruwan sanyi wanda ƙasashen yamma ke ma musulmi da musulunci domin rusa addinin su ko kuma tarbiyya. Wanda bayan sa ne Malama Jummai Karofi ta gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken tarbiyya da hijabi ga ɗiya mace. Malama Jummai ta ƙalubalanci mata akan su kiyaye ƙa'idar kammalallen hijabi, haka ma su kasance masu koyi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha a dukkanin al'amuransu. Sai a ranar Laraba 10 ga watan Fabrairu, Sheikh Rabi'u Funtuwa ya gabatar da jawabin shi akan maudu'i mai taken ma'ashara zaujiya. A cikin jawabinsa, Sheikh Rabi'u Funtuwa ya fito da matsalolin aure da suke gudana a cikin gidajen ma'aurata da kuma yadda shari'a ta yi tanadin magance su. Da ƙarshe kuma ya yi kira akan mazaje da su ringa koyi da Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullahu yadda yake kulawa da iyalinsa da kuma kyautatawa ga iyali. Sai a ranar Alhamis 11 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021 inda aka gabatar da muhawara akan matsalar aure a cikin 'yan uwa a garin Sokoto, wanda bayan sa ne aka fitar da ƙa'idodi kamar haka. An dakatar da lefe ga ma'aurata har sai amarya ta tare a gidan mijinta, da kuma kai kayan na gani ina so da dai sauransu. Sai a ranar Lahadi 14 ga watan Fabrairu na shekara ta 2021 inda aka yi bikin khatama, wanda Sheikh Sidi Munir ya gabatar da jawabin rufewa. Sheikh Sidi Munir ya yi tsokaci akan maudu'in da aka gabatar, haka ma ya yi jinjina akan ƙoƙarin da 'yan uwa mata suka yi a wannan shekara na shirya irin wannan buki, wanda ya ce haƙiƙa zai rage mafi yawa daga cikin matsalolin da suke a tsakanin ma'aurata. Da ya koma akan bayani akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Sheikh Sidi Munir ya bayyana ta da cewa Sayyida Zahra alaiha salam Allah subhanahu wata'ala ya yi mata darajoji masu tarin yawa, daga cikinsu har da ita ce Allah ta'ala ya adana saƙonsa a cikin zuriyarta. Haka ma ya ambato yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi mata baiwa da mahaifin da babu irinsa a dukkanin halittun Allah subhanahu wata'ala, haka mijinta da 'ya'yanta waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yi musu fifiko akan sauran halittu Allah subhanahu wata'ala. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman daga Sokoto, Arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Haka ma 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na Funtuwa ta jihar Katsina sun gudanar da maulidin katma na Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Wakilin mu Shehu Bele na ɗauke da ƙarin bayani.
An gabatar da maulidin Khatama a Funtuwa. 'Yan uwa mata almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky na garin Funtuwa sun gabatar da maulidin Khatama yau Lahadi 14 ga watan biyu. A yayin gabatar da taron, malamai daban-daban sun gabatar da jawabai a wurin taron. Tun da farko a jiya Asabar aka fara gabatar da muzaharar maulidin Sayyida Zahra alaiha salam. Sannan da daddare Sani Ɗan Auta daga Zaria ya gabatar da majalisi. Sannan yau Lahadi da safe Malam Ibrahim Ƙil daga Zaria ya gabatar da jawabi akan gwagwarmayar Imam Khomeini da darussan da ke ciki. Malami ya yi gamsasshen jawabi. Bayan sallah da cin abinci an gabatar da kacici-kacici. Sannan Sheikh Rabi Abdullahi ya gabatar da jawabi akan rayuwar Sayyida Zahra alaiha salam. Malamin ya ba topic ɗin haƙƙin shi. Sannan Malam Shamsu Fudiya daga Kano ya yi taƙaitaccen majalisi, sannan aka rufe taron da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan, Shehu Bela, Almizan TV daga Funtuwa.
Su ma 'yan uwa musulmi na Maiduguri ba a bar su a baya ba wajen gudanar da maulidin Sayyida Fatima salamullahi alaiha a can, in ji wakiliyarmu ta Maiduguri Zahra'u Yunusa.
Shafawa don mu karrama, Kristoci gurin gano buɗa don mu'azzama.
Yau rana ta maulidin Az-Zahra Fatima,
Ahbabu Zakzaki ke murnar zuwan ki. Zahra mai rabo in za ki raba ki raba da ni. Da haɗa min da umma mama ta ita ta ja da ni. Ke zoren kiyama Fatima ki saka da ni. Mahadi ɗan sabati ne mai yabo Ga Fatima.
Yau rana ta maulidin Az-Zahra Fatima.
Taron an fara shi ne da misalin ƙarfe 7 na dare. Bayan buɗe taro da addu'a, an yi karatun Alƙur'ani mai girma, sannan aka yi huɗuba. Bayan huɗuba aka yi ziyarar Sayyida Zahra alaiha salam domin girmamawa. Taron ya samu halartar al'umma da dama da kuma malamai irin su Malam Madu Malam Fatori, Malam wakilin 'yan uwa na Malam Fatori, Malam Suleiman Ahmad, Malam Bana Bulabulin da kuma Malama Bara'atu Suleiman. Malam Madu Malam Fatori ya yi jawabi sosai, sannan ya bayyana irin gudunmawar da Sayyida Zahra alaiha salam ta bayar a wannan addini. Ta ɓangaren sisters ma haka, Malama Bara'atu Suleiman ta yi jawabi sosai wanda ya ratsa jikin 'yan uwa. Take filin program ya fashe da salatin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan jawabin Malama Bara'atu Suleiman ne aka gudanar da yankan kek, aka kuma gabatar da shiga Fadak, wato gonan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sannan aka gudanar da kyaututtuka. Haka kuma matasa ma ba a bar su a baya ba, su ma sun miƙa kyautarsu ga duk wata mai suna Fadima. Sannan wasu daga cikin burazu ma haka suka gudanar da kyaututtuka ga matayensu. Daga nan kuma aka rufe taro da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan, Zahra'u Yunus, Almizan TV daga Maidugurin Najeriya.
An fitar da ƙananan yara yawon buɗe ido a wani ɓangare na Maulidin Sayyida Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha a Talatan Mafara, in ji wakilinmu Sharif Munawwar Muktar Gusau.
A ci gaba da shagulgulan Maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha da ɗaukacin al'ummar musulmi suke yi a sassa daban-daban na faɗin duniya, su ma 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky na da'irar Talatan Mafara sun shirya wa yara yawon buɗe ido a ranar Asabar ɗin da ta gabata a cikin ƙwaryar garin na Talatan Mafara. Da yammacin wannan rana ne dai ƙananun yara daga unguwanni daban-daban a cikin garin Talatan Mafara suka riƙa tururuwa zuwa markazin 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky na garin Talatan Mafara don fita yawon buɗe ido da taya al'umma murnar Maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda suka saba shiryawa a duk shekara. An dai faro wannan zagaye ne daga markazin 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky da ke kusa da masallacin Juma'a na ɗaya, sai aka biyo ta 'yar Kurna, sannan aka shiga Ɗan Kura har zuwa 'Yan Huɗu, sannan aka juya aka hau titin unguwar Ƙarfi, aka bi ta gaban gidan Mai Martaba Sarkin Mafara, aka sake juyawa zuwa unguwar Yalwa har zuwa babban titin da ya ratsa cikin garin na Mafara, aka miƙe santar har zuwa titin Ma'auna, aka juya aka miƙe har zuwa titin Kilili, sannan aka dawo titin bakin kasuwa har zuwa titin Akode, aka sake shigowa ta unguwar Shinkafi aka dawo Markas, inda a nan ne aka kammala wannan zagaye. A tsawon wannan zagaye na buɗe ido da waɗannan yara suka yi, yaran suna tafe ne suna rera waƙoƙin Maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a cikin babura masu ƙafafu uku-uku, wato keke napep, inda suke ɗaɗɗagawa al'ummar gari hannu tare da rakiyar Harisawa masu kula da traffic. Wannan zagaye dai ya ƙayatar da al'ummar wannan gari sosai, inda su ma al'ummar suke ɗaɗɗagawa waɗannan yara hannu tare da fatar alheri, kuma an fara lafiya an ƙare lafiya cikin nasara da kyakkyawan tsari. Ƙarshen rahoton kenan, Munawwar Muktar, Almizan TV, daga Talatan Mafara a jihar Zamfara, arewa maso yammacin Najeriya.
Da wannan rahoto shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Baraka Mahmud Adam nake cewa sai mun haɗu da ku a mako na gaba. Bisalam.